Ƙila, wani ƙauli kuma aka ce, li'annal istiwa'a, daidaituwa ɗin nan da aka yi lillahi azza wa jalla alal arshi, akan al'arshi, gairu murattabin ala raf'is samawati, ba wai an jeranta shi akan ranan kaza da kaza Allah ya ɗaukaka sama, ranan kaza kuma ya daidaita. Saboda haka ba a bukatan wani dogon bayani, sai ce wallahu da kuma yadda abubuwan suka gudana. Walakinnana nu'minu, sai dai mu muminai mu yi imani, annallaha azza wa jalla mustawin ala arshihi, mu yi imani Allah azza wa jalla ya daidaita akan al'arshinsa, bi nafsihi, da kansa Allah, shi da kansa ya daidaita akan al'arshinsa, ba ka ce da ƙudurarsa ko da iradansa kaɗai ba ne, a'a, shi da kansa, amma shi ya san irin yadda abin yake. Istiwa'an yaliqu bihi, daidaituwa wanda take dacewa da Allah. Irinsa ne Allah ya yi istiwa'insa akan al'arshi ba ne. Wala na'lamu kaifiyatahu, mu mu'minai ba mu san yadda Allah ya daidaita akan al'arshi ba, ba wanda zai sifanta shi, don annaba ba sifanta shi ba. Wasakkara shamsa wal qamara, Allah shine ya forar da rana, ya forar da wata. Kullun minhuma, kowane ɗaya daga cikinsu su biyun nan, ya jari, yana tafiya, yana tafiya fi falakin, a cikin falaki, li ajalin musamman, har zuwa lokaci ƙayyadadde. Kullum rana za ta fito, ta je ta ɓata, gobe ta fito, wata ma tana tafiyanta, kowanne ne yana tafiya cikin falakinsa, ba za su daina ba sai ranar alkiyama. Ranar alkiyama nan ne za a daina samun wuni, a samu dare, duk gaba ɗaya ya zama bai ɗaya, kullum rana ne, ba dare ba ne. Yudabbirul amra, Allah shine mai tsara lamura. Yagbi amra mulkihi, Allah shine yake tsara lamarin ikonsa. Yufassilul ayati, ya bayyana ayoyi kuma dalla-dalla. Addallati ko addilalati ko addallati ala qudratihi, ya bayyana ayoyi masu shiryarwa akan Allah mai iko ne. Idan ka lura da sama yadda take, al'arshi na gaba da ita, Allah kuma ya istiwa'i a can, to wannan zai nuna maka girma ce wanda ba a kwatanta irinta. An muku haka la'allakum, watakilanku ku mukallafai cikin musulmai, za ku zamo masu imani biliqa'i rabbikum, da haɗuwa da Ubangijinku. Za ku yarda akwai ranar da zai zo ga ku ga Ubangijinku. Yadda yanzu muke ta kiran Allah ba mu san ci ba, ba ma ganinsa, ba mu da kuma sifa wacce za ta nuna mana yadda za mu gane ga kamanninsa, illa sifofi na ma'anawiya, ba irin na halitta ba. Amma rana za ta zo kowa ya ga Allah, ya ganci bizzat a cikin nau'in da Allah ya yi nufi zai ba mu daman ganinsa. Kuma an ce a littattafai ganin Allah ya fi aljannan daɗi. ‘Yan aljanna in an ba su daɗi za su ɗauka babu irinsa, amma lokacin da Allah ya bayyano musu suka ga Allah, to nan za su ji daɗin da ba ma yana kama da wancan ba. To, saboda haka an yi haka ne don mu yi imani, mu tabbatar, mu sakankance akwai Allah, ba sai.
Wa huwa allazi madda al-arda, Allah shine ya shimfida ƙasa, basadaha ila ma yudraku muntahaha, ya shimfida ƙasa har inda ba a riskan ƙarshen watan. Za ka yi ta tafiya ba za ka riski ƙarshen watan ba, ranan ba. Bi an ja'alaha hajman, Allah ya sanya ta a dunƙule, wata halitta dunƙulalliya, aziman mai girma, la ya ƙawal basaru ala muntahaha, ido ba zai kai ga inda ta ƙare ba. Inda duk ka kalla sai dai ka kalli inda take, baya ka kalli ƙarshen ranan ba, wato wata ƙasan ba ne. Ƙasa kam duk inda kake kana cikinta ne. Wa ja'ala fiha rawasiya, Allah ya sanya duwatsu fiha a cikin ƙasan, ya ɗora su jibalan duwatsu, sawabita tabbatattu wanda ba sa motsawa, wanda ba dutse kowanne ne yake motsi ba. Waɗannan Allah ya yi su sun danne ƙasa ba sa motsi. Tumsikuha anil ildirabi, su suka danne ƙasa, suka riƙe ta, suka hana ta girgiza. Saboda haka da ba don su ba sai ta tunzure ta kife da su. Amma kudu da arewa, gabar da yamma, ko'ina yana danne da gefensa, ba wanda za a sassauta balle ya ɗagu sama, nauyi ya masa yawa kife, babu. Na'am. Menene alaramma? Allah shi ya halicci ƙoramai. Ƙoramai su ne anhar ko na yawwa. Wa anharan, Allah shi ya sanya ƙorami. Wa min kulli samarat, Allah ya sa dukkan nau'i daban-daban na ‘ya'yan itace. Ko fiha, ja'ala fiha zawjayn isnaini, a cikin ‘ya'yan dibino da ‘ya'yan itace nau'i daban-daban, ko waɗanne ne Allah ya sanya biyu. Min kulli nau'in, kowane nau'i, kowane nau'i yana da nau'i biyu, kowane ɗaya ya ka samu wani ja, wani baƙi, wani kore, wani ɗaci, wani zaƙi, wani tsami. Kowane nau'i yana tafiya. Yughshil lailan nahara, Allah shi ne yake mamayar da dare da wuni. Dare na tafiya sai Allah ya mamayar da wuni ya fito, kuma shi ne yake mamayar da wuni da dare. Shi ne yughshil lailan nahara, nan yana mamayar da dare akan wuni. Wuni na nan sai ga duhu ya shigo. Ai yastawi naharu bimaza bil laili, yasturu naharu, yasturu nahara kenan. Allah yasturu nahara, yana ɓoye wuni, billaili da dare. Wuni na nan sai Allah ya turo dare sai ya rufe shi, sai ya daina ganin wuni, sai ya zama nahari yasturu bihi zulmatan laili, hasken rana kuma yasturu bihi zulmatan laili, wato Allah yana rufe duhun dare da hasken rana. Dare shine mai mamayan wuni, ba wuni yake mamayan dare ba. Wa adduhu fi tada'u, menene alaramma?
في تضاعيف الآيات.
Wa addahu fi tada'ifil ayati sufuliyya.
To sai ya zamanto an ƙirgi wannan daren, an ƙirga shi, an sashi a cikin jeri na ayoyi na ƙasa, ba na sama ba. Shi dare ya fi kusa da dare da sama, amma sai aka sa shi a cikin abubuwan da suka shafi ƙasa, shine sufuliya. Wa in kana ta'alluquhu, in an ce maka alaƙar dare muke magana ko tafi ƙarfi ko da ƙasa, to tafi sifantuwa da sama. Amma duk da haka sai aka juya abin, aka dawo da kamar rana ne tafi. Na'am. Inna fi zalika almaskuri la'ayatin, haka ne ko? Wannan abu da aka ambata na ayoyi, wanda aka ambata batun sama da ƙasa da al'arshi da Allah ya istiwa'i a kai, da dare da rana, wato an yi abun ne duka don nuna mana ayoyi, ayoyin kuma dilalatin, masu shiryarwa, ala wahadaniyatihi ta'ala, masu tabbatar mana cewa Allah fa shi ɗaya ne. Da Allah biyu ne ba za a yi haka ba, za a saba a war. Tunda Allah ya tsara tafiyar, tafiya take babu canji har ranar tashin alkiyama. An yi haka kuma ya zamo ayoyi liƙaumin ya tafakkarun, da mutane masu yin tunani, su ne fi sun illahi, masu zama su yi tunani yaya Allah ya yi da halittar nan da ikonsa da iradarsa, yadda ya sama, yadda ya ƙasa, yadda ya al'arshi, yadda ya dare, ya yi rana. Su ne aka yi wa ayoyin don su gane, ba an yi ne don dabbobi ba, don mutane aka yi. Fayattadilluna bisan'ati ala sani, su gane waye abin ta wajen aikin za a gane. Idan ka dubi sama, don duk saura wanda suke a kanta suke, a cikinta suke. Ko mutum ba zai zama kan abu, cikin abu kuma ya yi shi ba. Wanda ya yi su baya kansu, baya cikinsu, sannan ya yi su, shine Allah. Sai me? Wa sababi alal musabbibi, ana shiriwa da sabab akan wanda ya sabbaba. Idan wani ne ya jawo dalili, shine za a yi magana a kansa kafin a yi magana da abin da ya jawo. Shine bayani. Kullum ka samu abu an yi shi ko cikin dare ko cikin daji, ka je ka samu wata halitta, ka duba baka san tsarinta ba da tunanin da za ka yi kan halittanta ba, to za ka yi tafakkuri yaya aka yi wannan halitta kuma. To shine tafakkuri. Menene tafakkuri? Huwa tasarruful qalbi fi talabil ashiya'i, shine jujjuyawar zuciya. Zuciyarka ta yi gabar, ta yi yamma, ta yi kudu da arewa don ta gano maka wasu abubuwa, har ta gano su. Zuciyarka in ta dudduba ta gane wannan kendur ne, wannan gilas, wannan tebur. Zuciya ne take yawo ta zaga ta zaga, sai a fisgo maka sanin abun, sai shiga cikin zuciyar. Haka aka tsara abun. Na'am. Wakila an ce quwwatun mudrikatun lil ilmi ilal ma'lumi. Abinda ake magana a nan liqaumi yatafakkarun, tafakkuri shine wani ƙarfi ne mudrikatun mai tusgowa lil ilmi ga ilmi, Wani ƙarfi ne da zai fisgo ilmi ilal ma'alumi, zuwa ga abin da aka sani. Idan abin ya fisgo, sai ka san abu. Sai ka tafakkuru, abin da ya kiransa tafakkuri kuma shine jiryanu tilkal quwwati, gudu da kuma jujjuyawa na wannan ƙarfin, bi hasabi nazaril akali, da gwargwadon kallo da hankali zai yi. Wato hankali shi kuma shine zai zaga ta yadda zai gano abin sanda wannan maganaɗin na fisgo ilmin ya zo, hankali kuma sai ya gano abu. Wa zalika lil insani dunal hayawan. Wannan kyauta mutum ne kada aka bashi ita, dabbobi da tsuntsaye da sauran halittu ba ba su ita ba. Dabbobi ba su da tafakkuri, ba su da tunanin gane abu, duk ba nasu ba ne. Ɗan adam ne zai zauna ya ta tunanin abu ya gano shi. Wa yuqalu, ana cewa, la yumkinu illa fi ala illahi. Tafakkuri ba zai yiwu ba sai cikin ni'imomin Allah da ayoyinsa. Za ka shiga ayoyin Allah, ya yi koguna, ya yi duwatsu, ya yi fili haka a shimfiɗe. To a cikin ala'ullahi ne za a yi ta tafakkuri don a ƙara sanin girman Ubangiji da ikonsa da cancantansa da abauta masa. Shi ne aka ce, wala tafakkaru fillahi, kar ku zauna kuna tunani yaya Allah yake, kai ta tunanin Allah nan yaya yake. A kar ka yi wannan. Abinda za ka yi, ka yi tunani cikin halittar Allah. Wa zalika lil insani kenan ko a idillahu munazzahun an yusafa bi suratin, domin Allah an tsarkaka Allah da ya sifantu da surar wani abu. Babu wani abu da za a nuna maka ashe ka ga wannan abin yadda ka ganci nan haka Allah yake, babu shi. Saboda haka wannan ayoyi da muka gabatar muka fara da su, za mu tsaya a kansu, mu tashi a wanda suke zuwa gaba kamar yadda muka saba yi. Allah ya sa. Eh, za a yi insha Allah. Ba wani ne wanda ya zo cikin malamai fitattu. Wala na malam jago ɗawari. Na? Shugaban jiya? To bari Isa ne fara ya faɗi wani abu da mutum. Amin. To za a ɗan faɗi kalmomi daga bakunan wasu da muke tare da su kaɗan don mu ƙaru da su ta wajen kyautata rayuwarmu da kyautata ɗan uwantakanmu da kyautata kuma ibadarmu da zumunci da juna, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala turo mana annabawa su karantar da mu. Don haka za mu fara da ɗaya cikin malamanmu, Malam Ala Hassan Al-Ihsan. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mun yi wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin ikonsa ne da kaddarawarsa da amincewarsa da kuma nemansa kan bayinsa Ya kaddara rayuwar mu ta sake zagayowa a cikin wannan wata mai albarka, watan rahama, watan gafara, watan da ake ninninka bayi ayyuka, watan ni'ima.
Na'am. Ya ɗan faɗi wani abu shi ma.
Mun yi wa Allah tabaraka wa ta'ala godiya a bisa wannan ni'ima. Allah ya ƙara mana albarka akan albarka. Malamanmu da Iyayenmu Allah ya musu rahama, suna raye ko bayan sun koma zuwa gare shi. Allah ka sa albarka a rayuwar mu baki ɗaya. Matsaloli da ake da su na jarrabawa, muna roƙon Allah ta'ala ya kawo mana ƙarshensa, kuma Allah ya sa alkhairai masu yawa su biyo baya. Wannan jiha ta mu ta Gombe, aminci da muke ciki, Allah ya ƙara mana aminci. Wanda suke da matsaloli daban-daban, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe musu. Muna roƙon Allah ta'ala ya kawo musu ɗauki kamar yadda Allah ta'ala yake kawo waɗanda dukkan suka cikin matsaloli ɗauki irin nasa. Bayan wannan, ‘yan uwa musulmi, sake haɗuwa mu a wannan gurin kaɗai wa'azi ne. Yanzu inda za mu tsaya mu ƙirga su wane da su wane da an yi tafsirin nan da su bara, amma yanzu babu, sun koma zuwa ga Allah. Kowace anguwa za a samu wannan. To wannan wa'azi ne a gare mu. Wata rana yadda muke kirgawa ce babu wane, babu wane, to wata rana kuma za a ƙirga ma ce babu. Wannan ya zama mana wa'azi da kuma karantarwa da ake ta mana. Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Shi malam Allah ya tsawaita rayuwarsa, kuma Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Domin duk wani wanda ya taso a yadda muka sani a ƙarƙashin malam, rassan ba su da iyaka. Rassa, rassa, rassa. Na roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka akan albarka. Allah ya ƙara wa zuriyarsa albarka. Allah ya ƙara wa dukkan al'umma musulmi albarka da haɗin kai da kuma nisantar abin da zai jawo wata matsala a tsakaninsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa albarka, Allah sa a yi wannan karatu lafiya, kuma Allah ya sanya mana albarka da ikhlasi, ya mana arzikin aiki da abin da ake karantar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran. Na'am.
Malam Abubakar Usman Bolari, kuma minti 2.
Ala Abubakar Usman Bolari, taqaddam.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصلى الله على النبي الكريم، والصلاة والسلام على خاتم الأنبياء والمرسلين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Farko muna godiya ga Allah ta'ala wanda ya kaddari rayuwarmu ta kawo wannan wata mai albarka mai alkhairori da yawa a cikinsa. Sannan na biyu kuma muna ƙara godiya ga Allah ta'ala da ya sa wannan majalisi muka halarce ta a wannan wata na Ramadan na shekara 1446. Muna kuma godiya ga malam da irin reno da shawarwari da karantarwa da ke mana da kuma duka sauran al'umma, wanda tabbas muna karuwa da wannan majalisi, karuwar da ba a tsammani. Kuma sanadiyar wannan majalisi mu samu hikimomi da yawan gaske da hanyoyi da za a isar da da'awa gwargwadon abin da Allah ta'ala ya ba wa mutum iko. Kuma mukan je mu ma mu ɗabbaka irin abubuwan da muka samu a wannan majalisa, kuma muna ganin amfaninsa, kuma al'umma ma da suke tare da mu suna ganin amfaninsa. Wanda duk sanadiyar wannan ƙara mata albarka a cikin ta. Ubangiji Allah ya ƙara wa malam lafiya da mu baki ɗaya. Ubangiji Allah ta'ala ya ƙara soyayya tsakanin mu da malam, kuma soyayya ta tsakani da Allah. Ya Ubangiji, muna neman taimakon ka wannan dattijo namu, Ubangiji Allah ta'ala ka ƙara masa lafiya, dukan abin da zai dame shi Ubangiji Allah ka yaye masa shi, duk abubuwan da yake nema na alkhairi Allah ya bashi, Allah ya bashi. Allah ya kula masa da zuriyarsa a lokacin da yake nan da lokacin da baya nan ba, Allah ya kula masa da zuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Shukran.
Malam Abubakar Usman Bolari dai zai tafi garin Fufore insha Allah inda ya bara.
To, zai tafi wakiltan ƙungiya ta ƙasa.
Ba ta sa
والسلام على رسول الله سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. Ni ma dai kamar yadda 'yan uwa ɗalibai na wannan majalisi mai albarka, ina kambama godiyarmu ga Ubangiji da ya ba mu tsawon rayuwa, ya amshi addu'armu da muka ce Allah ya kai mu baɗi tare da malam. Gashi Allah ya kawo mu baɗin.
Ga muna ciki, wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce. Allah muna godiya, Allah muna godiya, Allah muna godiya. Wannan jagora namu, Allah ya ƙara masa basira da hikimomi da zai raka mu a tarbiyya ɗin. Allah ya ƙara masa tsawon rayuwa da lafiya. Allah ya ƙara tsawon rayuwa da lafiya. Muna addu'a ga 'yan uwanmu da suka wuce baya, kaɗan daga cikinsu irin su Malam Musa Imam, irin su S. Ahmad, irin su Sani Gajere, irin su Alhaji Ibrahim wanda yake jawa malam baki a can, hadda shi wanda mai ƙofar wannan gida ɗin, Alhaji Ɗanladi Ma'azu da Alhaji Tukur Sani Amjad da Abubakar, wani ɗan agaji wanda yake can wajen garin Malale, da dai sauran yan uwa irin su Malam Nuhu. Allah ya yafe musu, Allah ya gafarta musu, Allah ya yafe musu. Ga shugaba Dan Musa, ka bar hidimar ka yi wani jama'a kamar yana nan. Allah ya yafe masa, Allah ya ma kunta wa atbi sayyi'atal hasanata tamhuha wa khaliqin nasa bi khuluqin hasan. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
شكرا معلم، جزاك الله أحسن الجزاء.
Ibrahim Naibi.
نعم.
Alhamdulillah.
Na'ibin na da ne ba. Yanzu kan
والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Gode wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya mai yawa wurin yadda za ta gamsar da shi, wanda mu kama ba mu san iyakarta ba, bisa ni'imar da yake mana ta jujjuyawar wannan kwanaki. Ga shi nan Allah yana ba mu lafiya da arziki da kuma dama ta ci gaba da kula da addininsa. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce. Muna godiya a hakan, akan hakan muna fata kuma Allah ya ta maimaita mana. Duk jawaban da 'yan uwana suka gabatar da addu'o'i, ga shi uban gayya Sheikh Usman Isa Taliyawa, mataimakin Sheikh Bala Lau na ɗaya, kuma hakimin Taliyawa, Matawallin Gwada. Muna fata subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa lafiya, ainihin ba shi duk abin da yake nema na arzikin duniya da lahira. Allah ya hana shi ganin takaici fi duniya wal akhirah. To ni dan jan hankalin da zan yi zuwa ga 'yan uwana ne a cewar wannan tafsiri zuwa ga wasu wurare da aka tuttura su cikin gida da waje, akan lallai a je ba a kula da manufofin ƙungiyar nan da aka asasa ta a kai, domin abubuwa suna safarfacewa, suna dawowa baya ta ɓangaren aƙidar nan. Allah ya ji ƙayan Sheikh Ismail Idris. Ina tunawa a wani kaset ɗinsa, wa'azinsa da ya yi a garin Misau, a ciki yana cewa: "Mata yantahil bunyan idza qumta tabnihi wa ghayruka yahdimu." Yaushe gini zai ƙare idan ka tashi kana ginawa, wani kuma yana rusawa? Yaushe za a gama gina? Wannan ganin wannan ɗabi'ar a cikin tafiya, an koya mana aƙida sumul garau fara kas lailuha ka nahariha, amma abin mamaki yanzu jama'a sai ƙoƙari suke su dinga yin ribas. Saboda haka mufassirun, lallai akwai ƙalubale a gabanmu. Yana da kyau a dinga ɗan yanke tafsirin jifa-jifa, ana karantawa mutane Nurul Albab da kuma wannan, wato littafin Sheikh Usman, littafin Sheikh Usman bin Fodi. Sai ma taliya wanda ya kame baki na sai na ce Usman, to sai fada kansa. To saboda haka wannan a dinga dai manufar ƙungiya ce a ciki, tsaftace aƙida, da kuma wani littafi da ake kira sa Kalimatu Shahada ko La Ilaha Illallah da Waqi'ul Islam akwai a ciki.
A dora mutane sosai, ba kuskure aka yi ba akan wannan tafiya ta aƙida. Saboda haka akwai ƙalubale sosai. Muna fata Allah ya taimake mu.
Amin.
Sannan sai gyaran ɗabi'a hasada da gaba da juna. Dabba ilaikum da'u man kana qablakum alhasad wal baghdha. Kula da wannan ya kuma fasalin a wa mutane bayani sosai akan sharrin hasada, akan sharrin gaba. A tafi lahirar muna cewa ga mushrikai can, ga kafirai can, in ba ka sa ba sai ka ga kuma makomar mu ɗaya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasada tana cinye ayyuka da wani. To ka mutu an cinye ayyukan ka, ina za ka koma? To Allah shi sauƙaƙa. Sannan na mana ta'aziyya ta ɗaya daga cikin malaman da muka rasa a yau daidai lokacin buɗe baki. An miƙa masa ruwa, cikin ikon Allah buɗewa da bakin da bai yi ba kenan. Allah ya zare ransa. Shine limamin gidan Malam Ibrahim Zamfara, wanda ake kiransa Malam Ahmadu. Yanzu haka gawarsa tana nan cikin mutuwari, za a sallace shi gobe ƙarfe 10 na safe in Allah ya kai.
Allah
Ya rahamshe shi, Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ji zuriyarsa, Allah ya ba mu.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Shukran, shukran. Jazakallahu khairan.
Daraktan agaji yana nan kafin shugaba na jiha ya.
Eh, shi ma a bashi.
To, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, muna ƙara miƙa godiyarmu wa Allah madaukakin sarki wanda cikin ikonsa da yardansa ya sake nuna mana wannan shekara. Yau ga mu kamar yadda muka taru a gaban malam shekaru da suka gabata, yau ma Allah ya sake haɗa mu domin buɗe tafsiri na wannan wata mai albarka. Muna ƙara yi wa Allah godiya, sannan kuma muna ƙara addu'a wa shi malam, Allah ya ƙara nisan kwana da lafiya da imani. Alal haƙiƙa wannan majalisin ana tasirantuwa da shi sosai, kuma muna ƙara godiya wa sauran malaman masu tafsir wanda sukan iya ƙoƙarinsu su ga cewa sun saurara an buɗe wannan tafsir kafin kowa ya tafi inda aka tura shi domin gabatar da nasu tafsir ɗin. Lallai kamar da mai bayani bayaninsa ya gabata, a duk lokacin da aka zo aka buɗe wannan tafsiri, sauran malamai suka bazama wuraren da aka tura su, to lallai ya kamata ya zamana a koda yaushe suna koyi da wannan majalisin, domin su reno ne na wannan majalisin. Ya kamata karantarwansu ya tafi daidai da irin yadda malam yake karantar da mu. Wajen kamar da malam ya faɗa, lallai abin da shafi ɓangaren aƙidan nan yana da kyau a kula da shi. Sannan kuma malaman su yi ƙoƙari kar suna shiga abubuwan da bai shafi tafsirinsu ba, kamar wayansu abubuwa da suka shafi abin da ke faruwa a ƙasa. To ina gana da kyau, tunda muna tafiya tsarin shugabanci ne, wannan matsaloli na harkar rayuwa da yadda ƙasar take ciki, to duk wayansu abubuwa da ba a ji su malamanmu, shugabanninmu, iyayenmu sun yi magana a kai ba, to kuma yana ga yana da kyau malamanmu ku tsaya kan karantarwar da aka tura ku domin a gabatar. Wannan shine yake ƙara nuna tarbiyya irin na wannan ƙungiya. Muna fatan kuma Allah ya muku jagora bisa karantarwar da za a je a gabatar bayan buɗe wannan tafsiri da aka yi. Ya sanya alkhairi da albarka a rayuwa, ya sa kuma a kammala lafiya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jazita khairan.
Akwai national director na social media, shi ma suna nan da kaninsa, state director na social media.
Shi ma ya yi daidai.
Sun shirya za su watsa wannan karatu ma.
Baya nan ne? To ya fara shi ma ya dan faɗi wani abu.
Ba abin da muke da kai muna
Mu dai muna nan kuma mun shirya insha Allah ta'ala, duk inda malam yake karantar da al'ummarsa a halin yanzu haka duk duniya ana kallo kuma ana bibiya kuma ana karuwa. Kuma insha Allah za mu ci gaba da yi. Kuma ayyukan da muke aiki na al'umma. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam. Jazakallahu khairan.
To, shugaban ƙungiya na jiha Alhaji Salisu Muhammad Gombe.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To, muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo wannan rana 1 ga watan Ramadan, hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam 1446. Gashi kuma alhamdulillah. Malama za su bazama wajen ci gaba da wannan tafsiri a wuraren da aka tura su. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara wa rayuwar mu albarka. Shi jagoranmu kuma uba a Sheikh Usman Isa Taliyawa Almurabbi, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙara wa rayuwarsa albarka, ya ƙara masa lokaci a cikin lokacin da ya ɗiba masa domin ya ci gaba da tarbiyyar al'umma kamar yadda yake kai, wanda alhamdulillahi tarbiyyar da malam ya bayar ta bazama ta fantsama a cikin wannan ƙasa tamu. Roƙonmu ga Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka masa alkhairi, ya tanada masa, ya adana masa wannan lada na wannan tarbiyya da koyarwa mai kyau, wanda duk wanda ya fita a nan to zaka ga al'amarinsa daban yake da sauran wanda bai samu irin wannan gatan ba. To kira, alhamdulillahi, maluma na ya fito daga wannan gari na Gombe ko wannan jiha ta Gombe, za ka same shi da cikakken nutsuwa da yin abin da ya kamata ya yi. Alaihi wasallam, min husni islamil mar'i tarkuhu ma la ya'nihi. So da yawa idan za mu ga malamai waɗanda ba su samu wannan gatan ba, su samu wannan tarbiyya ba, kullum wa'azinsu ko sun fara lafiya lafiya, to yakan ƙare a shirme, yakan ƙare a hayaniya. Daga nan to insha Allah duk yadda zai tafasa za ka samu yana da control. To saboda haka a wannan lokaci, lokaci ne mafi haɗari akan duk lokuta da suka wuce. Don muddin baka gane cewa duk lokacin da ka zo ka zauna a majalisinka ka fuskanci al'umma, kada ka kalli wannan al'umma ko da yawa ko kaɗan, ka kalli duniya. Muddin su Ibrahim Baba Suleiman sun zo ko yaransu suna gabanka, duk magana da za ka yi duniya za ta je ta, za ta zagaya ko ina a duniya. To saboda haka a yi nazari, a tattauna, a juya magana duk lokacin da za a fitar, to a tabbatar da cewa a fitar da ita gareriya garau, kuma a yi amfani da kalmomi waɗanda ba sa ɗaukan tawili. Don yanzu lokaci ne da ya kamata maluma su ankara wajen karantarwansu. Duk kalmar da za ka yi, to ka yi ƙoƙari ka zaɓi kalmar da ba za ta ɗauki fassara ba, saboda da ka ce fari za a ce ka ce baƙi ƙirin, ballantana kai ka ce baƙin. To saboda haka da suke tasowa ko dai na ƙasa wanda suka shafi jiha ko suka shafi tarayya, ba kowa ba ne zai je ya fantsama magana. Yadda bayani ya gabata, akwai tsari na shugabanci. Sannan abubuwan da suke faruwa tsakanin du'at ɗin kansa, wani can ya je ya yi magana, sai ka shaurari maganansa. To ina ba da shawarar cewa a daina ba da amsa ko nasiha ko gyara a mimbari, domin ba gyara ba ne, ɓarna ce. Duk wanda yake mai wa'azi ne a ƙasar nan, Tabbas zai zama kana da contact ɗinsa ko kuma kana da wanda yake da contact ɗinsa. Idan ka saurari mutum ka ji kurakurai a cikin maganganunsa, ko ya saki layi ko ya yi wani abu ba daidai ba ne, kai kuma ka zo ka zauna a wajen zaman ka, kai ma a ce a nan za ka warware shubuhan da ya faɗa ko kuma maganganun da ya yi ko wa'insu abubuwa, ka ce a nan za ka, in dai ba ɓarna ce wata shafi aƙida ko ta shafi wani abu na addini ɗin, asalin addini, wanda in an bar mutane su shiga rudani ba. Nan ma idan ka tashi gyaran, sai ka yi gyaran ba tare da ka ambaci sunansa ba. To irin wa'annan dai hikikimu wanda muke koya, ya kamata mu rinka ɗabbaka su. Kuma alhamdulillah, kamar yadda na faɗa, mu dai nan kam muna yi wa Allah subhanahu wata'ala godiya, akwai sauƙi ƙwarai da gaske. To su ma waɗanda suke yi ɗin, waɗanda ba su samu wannan gata ba, muna amfani da wannan dama muna ba su shawara. Ba a gyara ɓarna da ɓarna, ana gyara ɓarna ne da abu mai kyau. Saboda haka duk lokacin da wani ya yi waɗansu maganganu waɗanda suke ba na daidai ba, ko dai ka kira shi kai da shi ka je ka masa gyara idan ba za ka je ka same shi har inda yake ba, ko kuma ka yi gyaran ba tare da ka ambaci sunansa ko ka ba da adireshi yadda za a gane da wane kake ko maganan wane ne ka ɗauka ke warwarewa ba. To in muna yin haka, zai zama kullum cikin gyara za mu yi tafiya. Masu neman abun faɗa ma za su rasa abin da za su faɗa. Daga ƙarshe, wannan wata na Ramadan ba mu bar cin abinci da shan abin sha daga fitowar alfijir zuwa faɗuwar rana ba ne kawai. Dole mu tabbatar da cewa gabanmu ma suna azumi. Dole ya zama azumin muna yin sa ta kowane fiska, mun tattare azuminmu. To yanzu babban musiba da ake tare da ita, wanda ta shiga gidan kowa, tana hannun kowa, ita ce wayar hannu. Wannan wayar, idan kana neman bala'i a cikin al'umma, to wannan wayar ita ce bala'i. A gefe ɗaya kuma akwai alkhairai da yawa tare da ita. To a matsayinmu na musulmai masu ƙoƙarin bin tafarkin Annabi sallallahu alaihi wasallam, so mu tabbatar da cewa muna mu'amalantan waya ɗin ta yadda za ta yi mana amfani a rayuwarmu, ta yi mana amfani a addininmu. Kar mu yadda mu yi amfani da ta ta cutar da mu a rayuwarmu, ta cutar da mu a addininmu. Saboda haka kalle-kalle ko a wani lokaci ma ba daidai ba ne, ballantana wannan wata na Ramadan wanda yake lokutansa gaba ɗaya masu tsada ne. Da ka buɗe waya kana kalle-kallen abin da bai dace ba, kuma ka aje ta kai baccinka. Baccin shi ma ya fi maka. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu kiyaye waya. In ka buɗe ta, da ka buɗe ta, ka zama kai tsaye abin da kake nema a cikinta. In ka so maganin wani abu, ka yi ƙoƙari ka kau da kanka ko ka fita gaba ɗaya cikinta. Zai lalata wa mutum gaba ɗaya ladan da zai samu, ya haramta masa waɗannan falala da fa'idodi da rahama na wannan wata na Ramadan. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala, yadda ya nuna mana farkon wannan wata na Ramadan, Allah ya nuna mana ƙarshensa, ya kuma maimaita mana shekaru masu yawa tare da imani. Waɗanda suka riga mu suka rasu, muna roƙon Allah tabaraka wata'ala ya gafarta musu. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya bar mana wa'azi guda biyu ko masu Qur'ani. Yanzu malam ya karanta mana ayoyin da Allah ya sa aka karanta ya fassara mana. In muka ɗauki ma'anoninsu muka je muka rinka tadabburi a ciki, to mun tsira. Na biyu ita ce mutuwa. Yanzu halin da ake ciki, idan muka dubi yadda ake mace-mace na farar ɗaya, wanda wannan mu'jiza ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ƙarshen duniya za ta yawaita. Ko da akwai jinya, za ka ga mutum na harkokinsa ne komai da komai, kamar yadda Malam Na'ibi yake ba da labari ɗazun nan na rasuwan shi Malam Ahmad, Allah ya gafarta masa. Ya wuni da azumi, ya yi azuminsa, za a sha ruwa, shine neman zai yi sallah. Tsakanin shan ruwa da sallar magariba Allah ya karɓi rayuwarsa. To kuma kowa bai fi ƙarfin haka ba. Wannan wa'azi ne amma ga mai hankali. Amma wanda ya sifantu da dabba sai ɗauka ai kawai kwanansa ne ya ƙare, shi baya tunanin nasa. To Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu, ya sa Alƙur'ani ya zama mana wa'azi, kuma mu riƙe shi a hujja zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Mutuwa ta zama mana wa'azi domin mu rinka tunanin ko yanzu ko yanzu mu ma tana iya samun mu. Wannan zai ba mu damar mu gyara ayyukanmu, mu kame bakunanmu, mu runtse idanunmu, Mu yi abubuwan da ya kamata domin samun tsira. Muna addu'a Allah subhanahu wataala ya saka wa malam da alkhairi. ‘Yan uwa da suke kaiwa da komowa ganin cewa wannan tafsiri ya ci gaba, masu shirye-shirye, muna roƙon Allah tabaraka wataala ya saka musu alkhairi, da alaramma da sauran dukkanin al'ummar mu, muna roƙon Allah tabaraka wataala ya datar da mu a cikin wannan wata na Ramadan da dukkan alkhairin da yake ciki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Malam Hassan Al-Hassan a zuwa Malam Abubakar Usman Muallim, Malam Abubakar Muallim, a zuwa shi shugaban ƙungiya na wannan jiha, Malam Muhammad Salis. To mun ji jawabai, mun ƙaru da su. Ga Malam Na'ibi, gawa social media, ga daraktan agaji. Inda bayanai ne da za a yi a ƙaru da su, a ji daɗin su, to an samu. Saura kuma dai mu yi ta karatu a zuwa ƙarshen yadda aka saba yi. Umurtan mu mu yi da wanda kuma aka umurce mu bari, su ne suka saura. Da cikin bayanai da aka yi, mun tsinci fa'idoji masu yawa. Kullum duk bayani yana da mahalli. Shi yasa Laraba suke cewa, "Likulli maqalin rijalun, likulli maqalin rijalun, wa likulli majalin rijalun." Kowane jumla na magana yana da wanda ya kamata su faɗe shi. Mutum ya san maganar da wani zai faɗe ta a masa kabbara a wajen masu yin kabbara na sunna, ya faɗe ta a wajen 'yan al'ada, wani kuma in ya faɗe ta marinsa za a yi, da kutare kutare zai tsira a wurin. To saboda haka duk sanda za ka faɗi wani abu, ka duba ka dace da ka faɗe shi. Wani abu wani ya faɗa a yabe shi, wani kuma ya faɗa zaginsa za a yi. To yana da kyau mutum kullum yana tafiya da sikeli na abin da ya kamata ya yi magana a kai. Kuma kullum maganar mutum da zai yi wa al'umma, kar ya yi ta don kyautata matsayin lamarinsa, ya yi ta don kyautata lamarin addini da kuma ginuwan al'umma. Kuma duk ƙa'idar ƙungiya ta Izalatul Biɗa Iqamatis Sunna, daga national har jihohi har ƙananan hukumomi, duk wani abu da ake gani ana aikata shi wanda ba daidai ba, to ƙungiya tana da hanyoyin da za ta bi ta maganta abin, ta fahimtar da masu magantawan su maganta. Saura masu zuba ido ba su san ma an yi haka ba, sai dai su ga an yi magani an warke. Saboda haka akwai hanyoyi da dama. Kuma alhamdulillahi, wannan ƙungiya daga shugaban ƙasa da ministocinsa har zuwa gwamnoni da kwamishinoninsu zuwa ƙananan hukumomi duka, duk matsalar da ta taso muna da wakilai da za su wakilce mu kowane mataki, daga na national, tarayya na ƙasa, da jihohi da ƙananan hukumomi. Muna da wakilai za su je su zauna da wanda abu ya shafa, a tattauna, a warkar da abu a cikin ruwan sanyi. Kuma majalisun malamai kullum su zamo na kowa ne. Idan ku 10 ne kuka zo, siyasarku daban, jam'iyyarku daban, ɗabi'unku daban, ku koma a cikin haɗin kai, ba ƙarin farraƙa ba. Bambantuwar Harkokin rayuwa na siyasa da bambantuwar sana'o'i da wasu matsaloli, kullum abubuwa ne ko'ina suna nan. Amma abin da ake so, kowane irin abu da aka bambanta a ciki, sai a dubi ina ne aka kauce hanya, menene aka hana a ciki na shari'a, sai a yi bayani akan abubuwan da shari'a ta hana, ba don ɓangaren wane ko wane yake yin haka ba ne. In aka faɗe shi a matsayin karantarwa gamammiya, kowa zai gyaru, ya gyara aikinsa, ya gyara kalmominsa. Kuma alhamdulillahi, kamar yadda aka yi bayani, kullum ba a kan mimbari za a yi gyara ba, ba a gyara a kan mimbari, barna za a yi. Shekaru da dama da can da yake akwai zafi, da littafi na exercise da biro nake zuwa wurin wa'azi, ko na ƙasa ko na jiha ko na wani yanki. Duk malamin da ya hau iya kwaba wani abu sai in rubuta, wanda yana abun yabo in rubuta. Idan an dawo, sau da yawa zan riga dawowa. Idan muna sama, gidan sama ne, sai in zauna a ƙasa in jira. Wani ya zo ya ce, "Malam, ya ka zauna a nan?" Na ce, "Kai nake jira. Ka zauna kai ma har wasu su zo wanda nake jiran su mu hau sama." To haka aka yi ta yi. Idan mun hau, kai abin da ka ce kaza kaza ɗin nan, to ba haka ya kamata ba, kaza kaza ne. Akwai wani da ya koda wani shugaban ƙasa a lokacin, ya koda shi ana kabbara kamar ƙasa za ta tsage. Yana dawowa ya same ni a ƙarƙashin bene. Ya kira makalla, sai kai nake jira a yi. Muka hau, da ce kaga kaza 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 ɗin nan da sun ɓoye ka, mu ne za ka cigar da mu wahala. Yara masu kabbara nan ba wanda za ka je ɗuriyarsa, duk sun gudu. Don ka yi wa'azinka, ka bar su da laifinsu a zahiri, amma za mu naɗa kwamitoci mu je mu zauna da su. A cikin ruwan sanyi za su yi gyara, ba kan mimbari. Mimbari kullum baya gyara, ɓarna yake. Duk abin da ya shafi mutum ko harkan kasuwanci ta taɓarɓare, kaga in ka yi bayani a kai akwai masu tsarguwa, ka neme su ka zauna da su, ka musu nasiha. Za su karɓi nasiharka a mutunci, a matsayin kai uba ne, kai shugaba ne, komi ya gyaru ba tare da ka fallasa su ba. To wannan shi yake so a ci gaba da yi. Alhamdulillah, malamai masu tafsiri su ma alhamdulillah a tuna da wannan. Ba samun dama sifika zai baka dama ka faɗi duk abin da ka ga dama ba. Za ka faɗi wani abu ka koma gida ma ya hana ka bacci. Kai ta tunani da nadama da baka faɗe ta ba, ko da ba wanda ya ma magana a kai. Kuma kowa bai shige wannan ba inda ba yi dogon tunani ba. Saboda haka mun yi godiya ga malamai da shugabanni da suka yi sharhi, da al'umma da suka saurara suka fahimci komai. Muna gode mana gaba ɗaya. Kuma addu'o'i ake ta yi kullum, Allah ya ƙara rayuwa, Allah ya ƙara rayuwa. To rayuwa dai Allah ya ƙara. Ko da yanzu ƙari fa ya samu. Yanzu wannan wana da ya rasu kwanan nan, uwa ɗaya uba ɗaya muke da shi, shekaransa abin nan 85 ya rasu. Ni kuma yau ina 80 ba watanni kaɗan, ko biyu ko uku. Kuma ina da yata yanzu ma muke zaune da ita, tana da shekara 88. To kaga ai rayuwa alhamdulillahi. To kullum cewa Allah ya ƙara rayuwa, ba a yi ta tafiya ta tafiya ba, a gyara wanda ake yin a tafiya cikin mutunci. Musulmi kullum ya zama kana sallar ka biyar, kana kominka, ka mutu shine muwafaka.
Kar ya zamo duk irin nafilfilunka da ibadunka sai komi ya mutu, ka zama kana kwance. Shi dan adam Allah ya masa gata, duk yadda mutum ya lalace ana tsammani ba zai tashi ba, ba za a yadda shi ba, ana tare da shi. Amma da zarar an ɗauki rai, daga maza an watse. To saboda haka addu'o'in da ake yi ana so a yi su a mulmule shekarun da kana komi a ciki, tun ba kai ga zangon da sai an kai abin tausayi a zahiri ba. To wannan shine abin da ake neman rufin asiri. Shine muke cewa a Fulatanci, Allah waɗu sembe fota e balɗe, ƙarfi ya yi daidai da kwanakai na rayuwa, da ƙarfinka da rayuwarka da kominka su daidai, ba tare da ka zama kaya a kan mutane ba, ba ka zama ka wahala ka wahalar ba. To haka ake tunani. Duniya kam duk tsawo da aka tafi, ba ranar da mutum zai ce ya gaji da ita. Ko ba ka jin daɗinta, ba za ka ji alama ka gaji da ita gwanda ka tafi ba. Sai dai kawai sanin abin da yake wajen Allah na kyaututtuka shine mafi yawa, to rai ya fi natsuwa da shi, hankali sai ya kwanta. To Allah ya sa mu dace. Don haka Malam Kamsu Salati, tunda bai yi bayani ba, shi yana jan baki, shi zai rufe mana da addu'a. Allah ya sa mana albarka da alkhairi a wannan ƙasa, a wannan wata. Duk shugabanni da Allah ya ɗora musu nauyi, Allah ya ba su iko da dama yadda za su sauke nauyin da Allah ya ɗora musu. Duk abin da muke buƙata, Allah ka tabbatar mana da shi a cikin mutunci da imani da gaskiya da amana. Assalatu ala nabiyil karim. Bismillah.
اللهم صل على محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
Amin.
اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مباركا مرحوما.
Amin.
واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما.
Amin ya hayyu.
ولا تجعل فينا ولا معنا ولا منا شقيا ولا محروما.
Amin.
Allah ka ƙara wannan majalisa albarka.
Amin.
Malam Allah ya ƙara masa seti.
Amin.
Ya masa muwafaka cikin tafsiri da zai yi, ya rabbal alamin.
Amin.
Shi ma mai jan baki, Allah ka saita harshensa.
Amin.
Masu sauraro, Allah ka buɗe zukatansu.
Amin.
Su fahimci saƙon da ake da shi ya bi gaɓoɓinsu.
Amin.
Su ɗabbaƙa shi ya yi dalilin shiga gidan aljanna.
Amin.
Shugabanninmu da suka tsara wannan majalisi, daga mai kwabo, mai ba da shawara, Allah ya saka da alkhairi. Da nesa da kusa.
Ƙarfe nawa ne za a yi jana'izar shi?
Yan agaji da suke Sarki ka ƙara musu albarka.
10 ko? Ƙarfe 10 za a yi jana'izar wannan.
Ubangiji Allah ka ƙara saita alƙalaminsu.
Amin.
Allah ka tara mu a cikin wannan alkhairi duniya da lahira. Subhana rabbika.
Wanda ya rasu na za a yi jana'izarsa ƙarfe 10 a nan masallaci.
Ƙarfe 10. Allah ya yafe masa, Allah gafarta masa.
Amin, amin.
Malamin mu ne da sauran wayanda suka rubuta, Allah ya yafe musu baki ɗaya.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillah. Masha Allah. 10. Insha Allah.